Ni malami na ne, na yi karatu a gabansa. Kuma abin da ya haɗa mu da shi, lokacin na gama makaranta a Sokoto na dawo, kaina yana cike da hayaƙi na hadisai. Sai abokina ya ce da ni, ai wannan malami ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba.
Zai dawo.
Na ce yanzu a Najeriya na akwai wanda na ce Isa? Na ce kai ni kawai. To da muka je gidan Farfesa Belli, sai falonsa ya kai wannan masallacin nawa. Kuma daga ƙasa har bangonsa na sama silin kabo ne, kuma rawun babu wurin da ba littafi. Muka same shi, shi kuma ya shimfa irin yadda duman nan mai kama da ta ɗalibai yar ƙarama, yana tsakiyar falon ya kwanta daga kafarsa ɗaya. Sai muka zo, Malam Abdulmumin ya kai ne, muka ce salamu alaikum, ya zai alaikum salamu. Malam Abdulmumin, kai ne? Eh, kai da ka samo bako ne? Ce ya samo bako. Ya ce ya sunansa? Ya ce masa Malam Alhassan Lamido. Suka sannun ku da zuwa. Muka zauna, muka zauna, muka shiru. Bayan an gama hira, sai malamin nan ya buɗi baki, sai ya ce Malam Alhassan, ya ce eh, ka ci gaba da tambayar ka, ina tsammani an baka labarin na ce Annabi Isa ba zai dawo bane ka zo. Ba wanda ya faɗa masa wannan labari. Sai na ce ala gafarta malam, to ai ni na ga hadisai kaca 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 wanda suka nuna Annabi Isa zai dawo. Sheikh Belli, sai na ce to saboda haka ganin cewa ka faɗi Annabi Isa ba zai dawo ba, na ga wannan hadisin, ta za a yi da su? Malam sai ya ɗauko mini asalin tarihin hadisin Ya ce duk hadisin da ya zo cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, ya ce daga Abu Huraira ne.
daga farko.
Ya ce ka koma ka binciki wannan hadisai, dukkan wanda ya zo in dai dawon Annabi Isa ne, ruwayan Abu Huraira ne kaɗai a duniya. Abu Huraira kuma ya rawaito daga wajen Mubarak da Munabbahu da kuma wani wannan shi ɗayan na manta sunansa, amma yana na rubuce a cikin littattafanmu na hadisai, yana nan a sunansa. Ya ce to duk wa'annan Yahudawa ne.
Yahudawa ne.
Yahudawa ne da suka zo sabon musulunci suka shigo, da suka shigo to Abu Huraira bai da abokin hira sai wa'annan Yahudawa. Shi kuma dawowansa Yaman shekaransa 4 da musulunci Annabi ya rasu.
Shekara 4.
Kacal 4 musulunci. A cikin musulunci shekaransa 4 ne Annabi ya rasu. Kaga shi muhdath ne, sabo ne wajen Annabi shi. Ya samu su Abubakar su Umar lokacin an yi gwagwarmayya an gaji saura shekara 4. Sannan Abu Hurairah ya zama musulmi, sannan kuma Annabi ya rasu shekara 4. Ya ce to ka je maza ka gani duka wanda suka kawo labarin Annabi Isa zai dawo Yahudu ne da Nasara.
Yahudu da Nasara.
Ya shiga musulunci. Amma sai ya ce da ni to Malam Alhassan, Annabi Isa Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne zuwa ga bani Isra'ila, ya ce in ji wanda ya turo shi. Kai bani Isra'ila ne? Na ce a'a. Na ce a'a, ni ba bani Isra'ila bane, Allah gafarta ma. Ya ce da me haɗa ka da shi? Sai ya ce kuma an ce Annabi Isa zai dawo. Su Kiristoci sun ce kowa ya sauri ya shiga sabon rai. Saboda in ya dawo ya samu ceto.
Samu ceto.
Kuma shi su dama wajen su aka haife shi. To yanzu in Annabi Isa ya dawo zai baro ɗan uwansa bani Isra'ila ya dawo cikin musulmi ne, ko ina za a masa masauki?
Tambaya ke.
Sai kai na fara kullewa daga nan. To daga nan malam ya shiga min Qur'ani, Farfesa Bello ya kawo ayoyin da duk suka nuna Annabi Isa ya mutu, Annabi Isa ba zai dawo ba kwata kwata. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe. Ya ce ba wani sabon annabi ko tsoho bayansa. Daga Annabi Muhammad Alƙur'ani sai Qur'ani sai tashin kiyama, su ne makota. Ya ce ba Annabi Isa ne ya ce ya ati min ba'd ismuhu Ahmadu wa? Kana da ayan da Allah ya ce kuma Annabi Isa ya ce kuma zai dawo ya samu Ahmadu? Na ce a'a. A taƙaice dai mu bar wannan labari, annan yayi baje-baje da ni akan wannan. Hadisan da sai ya kona min su. Domin an shiga Qur'ani, ba maganar Annabi Isa muke yi ba. To bambancin gwagwarmaya da ake yi yanzu, ta yanzu ta zama ta zamani. Ta mu ta da ta zama ba ta zamani ba ce. Dan yanzu akwai wa'azuzzukan da in an ce za a neme su namu ma ba za a same su ba. Sai dai in an je wajen Alhaji Hassan mai kaset, to tun lokacin abu mai zare ɗin nan. Wato kaset mai zare na bidiyonsa da na rediyonsa duk da zare ake yi. Shi yana da su har yanzu tun farkon wato farawan mu suka nemi rediyo suke wannan rukuni, shi yanzu har yanzu yana da kasusuwa. To kaga ba za a san wasu ba. To kasusuwan nan lokacin daga Nijar, Malam Sulaimanu mai shinkafa suka ce ai wannan ƙarya su ma ya ƙare. Kowa sai ya ɗaura buri in ya zo rana ɗaya zai murƙushe mu ya tafi.
A lokacin.
A lokacin. Mu kuma a lokacin mun kai kamar shekara 5.
Da Sheikh Usman Dan Gungu da Sheikh Sunusi Gumbi, Allah ya ji rai, gwarzo kenan. A gidansa muka fara wannan bincike. Sheikh Abubakar Gumi ya yi wani littafi bayan an gama rigiman Annabi Isa, domin Sunusi Gumbi, Allah ya ji rai, shi ya rubuta littafin Babu Ceto da Hausa. Shi ya rubuta littafin Annabi Isa Ba Zai Dawo Ba da Hausa. Amma akwai wani littafi na Farfesa Belli wanda na baku labari. Yana da littafi, wato littafin Annabi Isa Ba Zai Dawo Ba. Dukkan hadisan da suka nuna Annabi Isa zai dawo, a nan ya sa su.
A nan ya sa su.
Duk ayoyin da suka nuna Annabi Isa ya mutu ba zai dawo ba, a nan ya sa su. Wannan littafin ni kaɗai na zo da shi nan Kaduna. Da na zo da shi nan Kaduna, yana nan tare da ni. Shikenan sai aka ɗauki Sunusi Gumbi, aka yi photocopy, aka ba Malam Sunusi Gumbi ɗaya.
Ɗaya.
Aka ba Sheikh Usman Dan Gungu ɗaya, ni na riƙe ɗaya. To Sheikh Usman Dan Gungu, to ka san shi Allah bai yi da tsoro ba. Da ya samu nasa littafin, ya je ya nazari, ya ce to in shirya, za mu yi wannan littafi, za mu yi wannan karatu, za mu fassara wannan littafi. Ya zo ya fassara wannan littafi, ina jan baki. Ko yau kafin ka tafi, in kana son ka tambayi Hassan mai kasa, za ka samu wannan fassaran littafi na Sheikh Belli. Ya fassara shi daga farkonsa har ƙarshe. Sunusi Gumbi kuma ya yi na Hausa. Da Sunusi Gumbi da Sheikh Usman Dan Gungu da ni, daga gidan Sunusi muka tafi gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shi kuma wani malami ne mai son gaskiya. Aka kai masa wannan littafi, da ya karɓi wannan littafi sai ya ajiye. Yana ana so ya sa hannu a littafin Sheikh Sunusi Gumbi. To shikenan, da aka kai masa sai ajiye littafi. Aka kwana biyu, ya duba, ya duba, ya duba. Sheikh Abubakar Gumi sai ya yi signing a littafin Sheikh Sunusi Gumbi. Ya yarda Annabi Isa ba zai dawo ba.
Zai dawo ba.
Ba zai dawo ba. To a nan lokaci maluma daga duk Najeriya, inda ɗan izala ne, an taru a gidan Gumi.
An taru.
An zo, wannan su zo, malam yaya kai haka, malam yaya kai haka, malam yaya kai haka wannan abun. Suka je Abuja suka yi wa'azi, suka ce ai shi tafiyar izala wata katuwar bos ne. Don haka wannan bos yanzu Gumi tun da yadda Isa ba zai dawo ba, ya sauka daga bos ɗinsu.
Ya sauka.
A Abuja suka yi wannan wa'azi. To shikenan aka zo aka yi wannan rigingimu, Gumi ya ki cewa komi, sai da shekara ta cika ana rigima, kar kusan shekara 2 ma.
Ana yi.
Duk maluman izala nan ba wanda bai zo gidan Gumi ba. Gumi ya ki ce musu komi. Ran nan a Hasken Musulunci da yake na hadisan a musulun ake, ya gama Buhari lokacin. Ya zo ana yi, sai aka iso babu nuzuli Isa alaihi salam a cikin Sahihu Muslim, babin dawowan Annabi Isa. Isa in ya dawo za a karya kurur, zai kashe alade, zai yi kaza, ya fi ma kuɗi zai yi yawa, hatta la yaqbalahu ahadu, har in an baka kuɗi ba za ka karɓa ba. Hadisan nan duk ya sako su ciki, yana karantawa, yana karantawa. To a ƙarƙashin takaddansa ya ɗauko ayoyin Ƙur'ani. Shek Gumi nake faɗa. Kasusuwan suna nan. Ya ɗauko baya ya gama hadisai kaf. Ni da Shek Ɗan Gungun muna can gefe muna zaune. Shi Sunusi Gumbi dama yana zama kusa da kujeran Gumi ne. Muna gefe can da Malam Abubakar limamin masallacin Lilo, Allah ji rai, da Malam Muhammadu Maiti, su biyu. Mu kuma ne Ɗan Gungun muna can wajen su muke zama. Shi Maiti da Malam Abubakar da yake muna wasa da su, ana jan hadisai nan suna mana haka. Suna mana haka. Yawwa, malam yayi maganin mu. Malam haka aka yi wannan karatun. Dattijon nan da ya gama hadisan nan kakaf, sai ya ɗauko ayoyin Ƙur'ani ya soka, dama duk yayi mulakkasin su. Sai ya fito da su. Ya ce to yanzu Annabi Isa idan ya dawo, a manzo zai dawo ko za a tuɓe masa annabtarsa?
Tambaya kenan.
Tambaya ta farko kenan. Mala tsohon nan ya jero ayoyi ga su nan. Yayi nan, yayi nan, ya sussuka ayoyi nan kaf, sai wuri yayi tsif. Wuri yayi tsif. Ya ce to don haka Annabi Isa ya mutu ba zai dawo ba. Shikenan aka rufe wannan babu. To wannan matsala ita muka fara a garin nan. Daga muka gama ta sai muka shigo mi'iraji, wanda aka ce Annabi ya hau sama ya karɓo sallah. Nan ma aka zo aka yi gaje-gaje da shi. Da irin zamani ne na yanzu, to da wannan karatu dole an gansu.
Ya gansu.
Bayan an gama muka dawo kan Ya'ajuju da Ma'ajuju.
Su ma.
Shi ma aka darkake su. Bayan an gama wannan aka dawo maganan ceto, wanda ta tada hankali ta girgiza Najeriya.
Aka dawo aka yi kace-kace da ita. Malam, duka wannan matsaloli aka tauna su. Muka kawo hadisai. Ashe ma su sahabbai gaba ɗaya, in dai wanda ake kira sahabbai, wanda ake faɗa mana su, irin su Abubakar, irin su Umaru, irin su Aliyu, irin su Nana Aisha. Ashe su kan ma gaba ɗaya abin da suke da shi kafin annabi ya mutu sun ƙona shi kwata-kwata.
Sun ƙona.
Sun ƙona shi gaba ɗaya. Ba su bar wani rubutu a ba wanda ma suka rubuta tunda suka samu hadisin nan da annabi ya fito daga cikin gida ya samu Abu Huraira suna ta rubutu, suna ta rubutu. Annabi ya ce ma Abu Huraira, Abu Huraira, ma hadha alladhi taktumunahu? Menene wannan abun da kuke rubutawa? Abu Huraira hadisin shi ya rawaito shi. Yace annabi, naktubul ahaditha allati nasma'uha minka. Ai muna rubuta maganganun da muka ji daga wajen ka ne, su ka zo muke rubutawa. Annabi sai ya tambaye shi su'alu ta'ajjubi, tambaya irin ta mamaki. Yace Abu Huraira, kitabun gairu kitabillahi, wani littafi kuma Abu Huraira bayan littafin Allah? Yace atadaruna ma dallal umamu qablakum, ba ku san abinda ya ɓadda al'umman gabaninku bane? Illa bi maktatabu min al-kutubi wa akabbu alaiha wa taraku kitaballahi. Ba su ɓace ba sai da littattafan da suka rubuta suka hada da littafin da Allah ya ba su, kuma suka rungumi littattafan da suka rubuta suka bar littafin Allah. Annabi ya ce wa Abu Hurairah, wannan shi ya halaka su, ku yi anniya. To lokacin Abubakar shi ba yana rubutawa. Sai da Abubakar yana rubuta, shi ba yana tafiya da shi, ya tara takardunsa ko gungun allo ne, sun ce lokacin ba takarda, ko fata ne na raƙumi da suke rubuta, ya dai rubuta abubuwa ya tafiya yana ba Aisha, ya ce ta ajiye masa. Sai ya tara wannan abun. Ashe Sayyidina Umar shi ma ashe yana nan yana rubutawa shi ma, in shi annabi yayi magana. Shi ma ya je ba Abdullahi dan Umar ɗansa ya ajiye masa. To ran da annabi ya faɗa Abu Huraira wannan magana, kaga sun ji. Abubakar lokacin ya tashi ya tafi gida. Aisha ta ce ba mu taɓa ganin mamakin babanta irin nan ba. Wato yuqallibu, wato ya je ya dawo, ba ta ya taƙallabu. Ta ce nan kwana ya je ya dawo, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Ta ce falamma asbaha, lokacin da ya wayi gari, gari ya waye daga yin sallah, sai ya ce ai bunayyatu. Wannan ai tana wakiltar harfu ne da in ka ce ya bunayyatu. Ya ke ta Aisha, ta ce na abba ba, hatini ma indaki min al ahadith, kawo abin da yake wajen ki na maganganun nan da na rubuta ba da ki kawo min shi. Aisha ta ce sai na ɗauko na kawo wa babana. Bayan na kawo masa ya karɓa, fada abin nari, ya ce to je ki kawo min wuta. Lokacin da ta kawo masa wuta a gabanta, sai na Abubakar ya banka ma wannan takardun wuta.
Baki da
gaba ɗaya ya ƙona su. Ya ce ba zai bar littafin Allah kuma da wani abu ba. Abubakar nasa ya ƙare. Sai da na Umar shi ma ya tafi gida, rana ta ɓaci rannan. Ya ce daga shiga ma shi ko zama bai yi ba, to ka ce ko zama bai ce ina Abdullahi dan Umar? Ya ce gani baba. Ya ce kawo min takardu na rubuta kaza kaza ɗin nan, duk kawo min su. Sai je kawo su, bayan ya karɓa ya ce kawo min wuta.
Shi ma.
Eh to shi Abdullahi dan Umar bai je kawo ta ba, sai ya ce baba ga dukkan fahimta na fahimci kana so ka kona wannan abun. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to in konawa zaka ai na isan maka, ba ni in je in kona su. Ya ce a'a. Ya ce da hannuna zan kona su. Abdullahi dan Umar ya kawo masa wuta ya banka musu wuta. To shi bayan ya kona su sai ya miƙe, sai ya ce wallahi, ya kawo rantsuwa a hadisin, la ashubu kitaballahi ma'a gairihi, la ashubu kitaballahi, yace bi shay'in, yace ni Umar bazan gauraya littafin Allah da wani ba. Ya kona shi. Shikenan. Don haka ashe kenan shi yasa muke cewa wannan maluma gaba ɗaya ƙaryan bin hadisi suke, ƙarya ne. Kaga dai Abubakar da ya ji maganar annabi ya je ya ƙona.
Ya ƙona.
Umaru ya je ya ƙona. To su bi suke yi da nasu? Kaga da zu malam da sun ɗauki qiyamul layli a kansu, da sun rufa wa kansu asiri a wannan hadisai. Don nan gaba dai ba ma a kawo jifan su ma sai an yi. Saboda abin da suke jingina wa annabi ba mai kyau bane. Domin in kai mai hankali ne kaji an ce a cikin Sahihul Bukhari akwai annabi yana da kwarkwata. Kaga kai ba za ka yadda in mumini ne, in kai mai son annabi ne. Ba za ka yadda a ce annabi Muhammadu yana shiga wajen matar Ubadu dan Samiti, wato in ya dawo duk tafiyar da in ya dawo sai ya biyo gidanta.
Ya kuma ta zo ya kwanta akan cinyanta.
Yes billahi.
Kuma tana warware masa gashi, tana tsince masa kwarkwata. Kai in mai son annabi ne ba za ka yadda ba. Kaga wannan magana ba za ka yadda da ita ba.
Gaskiya ne.
To kaga kuwa da wannan magana, to gara a bada Buhari a bada Omon yafi. Da a dai a jingina ma annabi wannan kam a cikin musulmi. Don haka ashe kenan kaga kiraye kiraye mu na da da na yanzu da bambanci. Yanzu bambancin sa midiya ta zo, kana faɗan magana ma an ganta. To bambancin malaman da za su tafo daga Gombe, za su tafo daga Mina. Akwai malam wannan ya da su daga Mina wanda muka sa da shi akan ceto a cikin Buhari a Muslimu, wanda Allah aka ce Allah yana da gida. Nan Annabi Muhammadu yake zuwa wajensa ya nemi alfarman ceto. Gida.
Gida.
Gida. To kaga daga Mina mota ya shigo, malaman Gusau da mota suka shigo, daga Sokoto da mota suka, na Gombe da mota, na Kano da mota. Duk wannan garuruwa sun zo, mu biyu ne. Sun zo mana muƙabala a wannan shekaru. Kowanne in ya zo to bai komowa.
Bai dawowa.
Mun shirya shekara 5 buwa muna shiri. Shekara 5 ɗin ba mu fito da wa'azi ba, a'a, bincike kurum muke. Mu ɗauko hadisai, mu ɗauko Ƙur'ani, mu ɗauko tarihi, duk mu gabza su. Malam, da haka muka yi a wannan shekaru. In kun tambaye Sheikh Usman Dan Gungu zai ga muku shi yana da rai, amma Sheikh Sunusi Gumbi ya da su. Akwai Salisu Kamfa na Zaria, shi ma ya da su. Da shi muka yi gwagwarmayya. Wannan shekarun to haka muka yi ta yi. Saboda haka duk malamin da zai zo ya gamu, wallahi muna ganin sa ne kawai kamar leda. In ya zo muka yayyaga shi, Qur'ani ma a lokacin bai da labarin sai ya zo wajen mu. In aka shiga yaji ma bai san wani abu ba a Qur'ani. Saboda rayuwarsa duk ya kare a wannan takardun ne. Saboda haka Qur'ani sabo ne a wajensa. Ana gitta masa, kuma Qur'ani yana da wani abu. Idan ka gitta wa mutum aya, to ko zai musanta ta a cikin taro ba zai garaje ba. Saboda ya san gaban ta kafurta ne. Sai ya ga abubuwa. To haka bambancin malaman da da na yanzu, mota suke shigowa su zo har nan don su kare addininsu. Wannan kuma abubuwan da aka gudanar kenan, wannan shine bambancin na yanzu da na da. Amma gwagwarmaya babu shakka an yi ta. Babu yanda ba a yi ta ba, ƴan uwa musulmi, wannan an yi wannan gwagwarmaya, iya bambancin abin da na sani da malaman na yanzu da na da kenan. Na'am.
Na'am, shi kamar da kai magana an yi muƙabaloli da dama. Shin wane ci gaba ne da alfanu muƙabala ke kawo faɗin da'awa?
To, ci gaba da muƙabala, dama addini ya zo akan matsayin muƙabala ko munakasha ko munazara. Munazara wato wannan na ganin wannan, wannan na ganin wannan, ko a gaba jiki mubasharatan ko a ta alal hawa'i mubasharatan. Wannan yana wancan gari, wannan yana wancan gari, ana munazara. Kuna ganin juna, wannan ya faɗa, wannan ya rusa, wannan ya faɗa, wannan ya rusa. To wannan addini ya zo dama da muƙabala. Shi yasa Allah yake ce ma annabi, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Annabi Muhammadu, kar kai jayayya, ma'ana kar kai muƙabala da Ahlul kitabi masu littafin at-taura da injila, sai ta hanya wacce take mafi kyawu. Wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su ta hanya mafi kyawu. Duk abin da suka kawo maka to kai kar ka fita a littafin da Allah ya baka. Kamar Allah yana ce masa idan ka zo muƙabala ka fita a littafinka to za a kada kai. Don haka duk abin da za a yi to ka tsaya littafin da aka kawo maka ɗin nan shi za ka ɗauko ka ba su hujja. Hujjansu za ta karye. Shi yasa ka gani yanzu idan ka kawo aya mutum ya kawo hadisi, mai hankali duka ya san wanda zai ɗauka. Kaga wancan ya fita a littafin addini ya koma littafin wani wanda ya rubuta, don haka ba na addini ba ne. Don haka muƙabala tana kawo, ai ta hanyar muƙabala akwai wani kaset da muka yi, wato wanda ake kiransa Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda wani ɗan jarida lokacin Honorable Alhaji Sa'idu Adamu ya zo nan tun shekara ya kai 20 yanzu ko? Shekara ya kai 20. A wannan inda muke nan anan ya zo muka zauna. A lokacin gidana bai gobara ba, kuma lokacin nan falo na ne, ba a jirkita gidan kamar haka ba. A nan ya zo suna aiki a gidan rediyon Kaduna. Me sunan gidan rediyon jihar Kaduna? KL menene? Kar na faɗa ne kumin da ne ban san yadda zan faɗe shi ba. KSMC ko? To sunansa kenan, anan yake aiki da babba ne a wurin. To shi ya ɗauko a janareto suka zo da shi nan gidan. Kwana 3 muna fafatawa da su. A nan. Kwana 3. In lokacin irin wannan bidiyo mai zare ɗin nan da shi suka zo. Kuma su suka sayo suka ce ba su son wutan gidanmu domin kada ɗauke musu ne ba. Injin ɗin anan ya zauna kwana 3. Mu yi yau, gobe mu yi, jibi muka gama. Mai rikodin ɗin ma Kirista ne. Har da muka zo matsalan Annabi Isa, ban yi tsammanin ma zai tafi musulunta ba. Domin sai da ya ware ni, washe gari da za su dawo ya kawo min wani katon turare. Ya ce mini, malam aini kai wa wa'azi.
Ban fudda tsammanin musulmin nan bai musulun ba zai musulunta ba, amma dai ya bar gidan nan bai musulunta, Allahu alamu. To saboda haka kwanan su 3 anan muka fafata da su, matsala iri iri yazo ya taɓo ta. To don haka kaga wannan muƙabala, misalin da zan maka kace wani ci gaba take da shi, akwai Dr. Ali Gaidan. Kuna labarin sa?
Ƙwarai kuwa.
Malamin shugaban masu Qur'ani na Gaidan. To akwai Isma'ila abokinsa. Shi Isma'ila yana Kano yanzu. Abokai ne haka. Da suka zo, Izala ta kece biyu. Izalan Kaduna ta kece daga Izalan Jos. Ta kafurta Izalan Jos. Izalan Jos ta kafurta ta Kaduna. A wannan lokacin nake faɗa muku, ba yanzu ba. Shikenan sai ya zama Dr. Ali Gaidan da shi da Isma'ila. Malam, kowa yana shigan gidan kowa saboda mutunci. Amma Isma'ila sai ya fito a Izalan Kaduna. Dr. Ali Gaidan namu ya fito Izalan Sama'ila.
Da Jos kenan.
Malam, sai da ya zama tsakaninsu kaman kafiri da musulmi. Ba sallama, ba ganin mutunci malam, kuma duk yan izala. Za ku gane sharrin ƙungiya ko mu shige ta ba. To shikenan Isma'ilan nan sai ya zo ya yi karo da karatunmu a Kaduna. Lokacin ana tsakiyar rigiman ne. Da ya zo ya samu karatuttukanmu. Malam, lokacin da muka yi wannan muƙabala da Honorable Sa'idu Adamu, sai ya samu kasusuwan nan. A lokacin kasusuwa ne na masu zare guda shida, da na ɗaya zuwa nan shida, daban-daban. Sai ya je ya siye su, sai ya je ya saurare su, ya saurare su. Da ya tafi garin su, shi yana Gashuwa ne, shi kuma wannan Dr. Ali Gaidan yana Gaidan. Sai ya ɗauki wannan kasusuwa sai ya tafi Gaidan. Ya je ya samu Ali a gidansa. Ya ce salamu alaikum. To al'adansu ba sa ansa sallaman juna tsakanin izalan Kaduna da izalan Kano.
Saboda gaba.
Saboda gaba. Kaji sai ka ce Yahudawa, ba ma sai ka ce ba. Shikenan ya zo ya ce wa Dr. Ali salamu alaikum, Ali kai kau da kai. Bai ansa ba. Sai ya ce masa haba, wannan haukan da shirmen yanzu ni na bar shi, ni yanzu ba na ƙungiya, ni musulmi ne. Duka suna nan da rai. Shikenan sai ya ji wata magana sabuwa. Ya ce me kace? Ya sake nanata masa. Sai ya ɗauko na ɗaya daga cikin ƙasar shida ɗin nan, lokacin suna sabi. Sai ya ce ga wannan, ka je ka ji, in ka ji ka sai na dawo. Dr. Ali ga idan ya je wannan ya sa wannan kaset, ya ƙare, ya juya, ya ƙare, ya ji kamar bai ji shi ba. Ya ce shi yake gaya mini da bakinsa, yana nan da rai. Ya ce ya yi ta juyawa, ya yi ta juyawa, ya ji rannan dai bai san inda ya kwana ba, a sama yake ko a ƙasa. Ya ji ba shi da addini kwata-kwata. Wannan sai ya kira Sama'ila. To Sama'ila da zai kawo masa wannan kasusuwa. Shi kuma Dr. Ali Gaidan shine shugaban Izala ta Jos Ƙwarai kuwa.
a lokacin.
Shine shugabanta na gaba ɗaya obaron na jihar Gaidam. To shikenan da maturma duk suna ƙarƙashin sa. Shine dai shugaba. To shikenan ya kawo masa sauran kasusuwan nan, ya ji su, ya ji su, ya ji su, sai ya tara malamansa gaba ɗaya, da ba suna ƙarƙashin sa na Izala. Da aka tara su sai ya ɗauko ƙaton rediyo da kasusuwan nan, ya ce to ga wannan kasusuwa ku ji su, idan kun ji su za mu yi mitin. To so ga maluma dama na Izala da muka yi ga biyayya ga ciyama. Suka zo suka taru, aka sa kasin na ɗaya ya ƙare a gabansu, aka juya, aka sake juyawa. Sai Ali ya tambaye su ya ce to yanzu me kuka fahimta akan wannan karatun malamin nan? Kowa sai ya yi shiru, sai ɗaya daga cikin malamin ya ce eh, shi abun da ya fahimta malamin nan kusan kaman bai yadda da hadisai ba. To bai yadda da wani littafi ba kai sai Qur'ani. To amma gashi ai yana yin nahau. To sai wani malami daga cikinsu sai ya ce a'a malam, karatun nan kaji aibinsa ko baka ji ba? Ai nahau kan ai yaren larabci, yaren Qur'ani ne, ba maganar nahau bane. Yanzu ana neman ina laifi yake a wannan karatu. Malam abu sai ya watse. Suka saurari wannan kasusu a gaban Dr. Ali. Bayan sun gama sauraro shikenan sai aka ce to ya za a yi? To Dr. Ali Gaidan sai ya ce to yau na ajiye muku kungiyanku, na sauka daga ciyama, ni yau bana ƙungiya, ni musulmi ne.
Ya fita.
Wannan ƙasa ya masa tasiri ko bai yi ba? To shi yasa na kawo maka wannan tarihi don ka gane maƙabaloli suna tasiri. Yanzu ai ga su MB suna fafatawa da manyan maluman nasu. Mai hankali duk in ya saurara ya san inda zai bi. Shine amfanin muƙabala. Amma za ka iya hawa mimbarin ka yi karatu kai komi, amma muƙabala tana jawo hankalin mutane da masu sauraro.
Ai da wannan tattaunawa ta hanyar maƙabaloli da amsa da ake bayarwa yasa ɗan midiya, ɗan ahlus sunna suke dawowa Qur'ani. Su ce mu fa mun yadda namun nan, ina ka ganin su?
Gaskiya ne.
Su ce kai, namun nan babu ci. Kuma ɗan TikTok ne masu tsagerancin nan, sai sun yi magaɗe sannan su yi wannan abubuwan. Duk muna ganin su. Kaga wannan wato amfanin muƙabala kenan. A nan gaskiya take fitowa. To sai a gane gaskiya. Wanda kaga ta fito bai bi ba, ana fassara shi da mai son zuciya. Duniya ma ta son mai son zuciya ne. Wannan shine amfanin muƙabaloli da ake yi. Na'am.
Daga ƙarshe, Sheikh, Wani shawara za ba matasa Alƙur'ani masu tasowa kan muƙabala da kuma neman ilimi?
Na'am.
Wani irin shawara za a iya ba su?
To, yana haɗe daidai. Yanzu sun ɗauko kamar ɗaki ne. Bai kamata a ce su sauke ɗakin. Bai daidai ba. Su riƙe wannan matsayi da suka samu. Yau in an lissafa amfanin da suka yi a Alƙur'ani, to kusan ya wuce shekarun namu na farko da muka taso babu abin zamanin nan. Wannan midiyan da ka ganta na matasa. Don haka su riƙe ta da kyau. To shawaran da za mu yi, wannan kan sun riga sun hauta kuma suna kanta. Kuma suna nan suna yi kullum. To shawaran da za mu ba su, tunda suna fito na fito da maluma da kuma manyansu da ƙananansu. To maganin wannan abun karatu ne.
Karatu.
Ƙwarai da gaske. Karatu. Kuma karatun da na Ƙur'ani da na yaren Ƙur'ani. Wannan shine zai ƙwace mu. Da na Ƙur'ani da na yaren Ƙur'ani. Abin da ya sa na ce a dage da karatu. Ai kaga cikin su wasu suna da karatu, wasu ba su da shi.
Na'am, sosai kuwa.
Kuma shi fassaran Ƙur'ani dole dole sai da Larabci. Saboda abu ne mai juyawa, wani ya juya ƙasa, wani ya juya sama, wani ya juya gefe, wani ya juya baya, wani ya juya wannan gefe. Haka ne ko ba haka ba? Muna samun kalma da za a ce suna zama. Muna samun kalmar da za a ce sun zauna. Muna samun kalmar da za a ce su zauna. To wannan kalma duk wanda ta karo da juna baka sa ta a daidai ba, wanda bai karatu ba zai warware ta ba.
Zero.
Sai wanda ya santa. Amma wanda bai yi karatu ba, to kabara zai. A shi ta masa daidai. Haka ne walala. Haka ne. Ta masa daidai. Shine bambancin karatu da rashin karatu.
Rashin karatu.
Ashe dole mu ne in za mu kare Alƙur'anin nan, matasa, ba mu da girma ya kama mu ba. Matasa su tashi su je su yi karatu. Wannan shi zai taimake mu. Duk malamin da ya taga su suka kawo masa zai kauce ya ba su wuri. Saboda albarkan karatu nan, saboda dalilin karatun nan. Saboda shi Qur'ani Qur'anan Arabiyan ne. Qur'anan Arabiya. Mun baka shi bilisanin arabiyyin mubin. Fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihil muttaqina. Annabi Muhammad da yarenka muka kawo, kuma yare lisanin arabiyyin mubin, yare ne na kusa wanda ake buƙata samari su je su yi shi. Lokacin da muka fara dan wannan, kaga da muka ba mu yi zurfi ba. Ba mu yi zurfin komai a Larabci ba wallahi. Amma wannan da muka fara shi, lokacin da muka fara shi, kai zaman da za ka yi na farko ji kake kamar ana zagin ka ne. Kamar mutum ne ya zauna, Bahaushe ne, bai taba jin anyamuri ba, ya shiga wani anyamuri ya zo ya fesa masa anyamuranci. Wallahi haka za ka ji shi. Amma a yau da gobe da ka fara kamo shi, to za ga ya shige ka kuma kana fahimtansa. Saboda wannan shi zai wurwure mana fassaran Alƙur'ani. Ba da wannan ba, to babu hali ko wanda suka yi shi farfesosin nan, Ƙur'ani ya fi ƙarfinsu. Za ka ji dole mutum sai ya yi ɓarna, dole mutum sai ya yi kuskure. To amma idan ka yi, za a ce ya yi kuskure ne a nan. Akwai malamin da idan ya yi fassara ya yi kuskure, ba hali ka ce bai sani ba ne. Sai ka ce malam ya yi kuskure a nan.
Kuskure.
Ko ya mai da madi mudari'i, ko ya mai da mudari'i amri. Kaga ba hali ka ce bai san wannan ba. Sai dai ka zarge shi da cewa ya yi kuskure.
Ya yi kuskure.
Amma sanin cewa tun da ka yi. To saboda haka shawara da zan ba matasanmu gaskiya, su tafi makarantun nan na Larabci. Makarantun nan na Larabci kowane gari akwai, ba zai hana ka aikinka ba. Ba zai hana ka komi ba, mafi yawan su ma da yamma ake yin su. Idan na gwamnati ne kuma za a yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Shi ma za a tashe ka in na safe ne za a tashe ka 12. Idan na yamma ne kuma da rana za ka tafi a taso ka da yamma. Ko na gwamnatin ne. To ka samu farsa da za ka samu ka riƙa zuwa wannan don ka samu makamin da za ka taya mu yaƙi. Mu yanzu lokaci ya yi sai dai mu kwanta a ɗaki.
Mu buɗe midiya mu ga samari yadda suke kafsawa kawai. Lokaci yayi mu kam. Gajiya ta kama mu, girma ya kama mu, yanzu su wayannan samarin su muke gadara da su. To muna so duk wanda ya taka su, kaya ta soke shi ya ɗaga don dole. Duk wanda ya taka su, kaya ta soke shi ya ɗaga kafarsa don dole. Ya san wannan abin da yake yi. To sai ka ga malam a shekaru kaɗan, malam maluman nan sai sun yi tsit wallahi. Sai sun yi tsit. Saboda matasanmu yanzu idan ba su shiga karatun nan ba to sun rusa mu. Ina gaya muku gaskiya al'amari, sun rusa mu. Su ne maje gaba, su muka sa a gaba yanzu. Idan karatu ya kasa musu to za mu ji kunya.
Zuwa gaskiya.
Saboda haka wannan abubuwa watan wata rana fa sai an yi gama gari. Kowa ya kwana da shirinsa. Sai an yi gama gari. Yanzu ba ga suna kaiwa gwamnati ba. Haka ne ko ba haka ba? Gwamnati ta zo ta sa hannu, gwamnati ta zo kai kaza, gwamnati ta zo kai kaza. Akwai lokacin da za a ansa din. Gwamnatin ta shiga ta ce ka wannan matsala dai a zo a zauna a kanta a gani. To lokacin kaga dole za a raba kwai da dutse.
Na'am, gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? To in duk kun zo da kwai, ai fa sai ne dai sai wanda Allah ba sa. Amma da an ga kwai ga kuma dutse, ko a fara ko kar a fara, an san wanda zai fashe.
La, gaskiya ne.
To haka muke son ku samari, ku dage. Ku dage, karatun sai an daure masa, ku je a fara muku lugga, ku san nahawu, ku san balaga, ku san mantiki, ku san sarraf. Wannan ilimi guda hudun nan da na lissafa muku, ko anan aka tsaya, duk wanda ya fahimce su to ba malamin da zai haushi. Saboda in ta gaba da gaba ya fito maka ga Qur'ani, gaba da gaba kenan mubasharatan. Idan ta hannun dama ya fito maka ga nahawu, luggan Qur'ani. Idan ta nan ka fito ga mantiki na iya maganan ma da za ka yi da kuma yaya za ka yi ta, mahallinta ne ka kawo ta yanzu, to ga mantiki ya tsare gefen nan. In kuma sarraf ne, gashi na a baya. Malam, kowane sasiku an tsare su, haka ake so a tsare sasikun nan. Duk wani malami mai kankan ba inda ya fito maka duka banke shi. To jama'a samari, in ba ku yi wannan baya za a yi? Idan malami ya tambaye ka ɓangaren nahawu, kalma da kuke gardama akan ta, yaya za ka masa? In ya tambaye ka ɓangaren sarraf, yaya za ka masa? In ya tambaye ka ɓangaren mantiki, yaya za ka masa? Wannan abun sai ka da kai ga ka da gaskiyanka, don ka riƙe Qur'ani, ba wanda ya fi ka gaskiya. Amma kar ka manta ba kowa ne mai karatu a wurin ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan luggar Larabci ta ce mutum ya zauna, kaga confirm ya riga ya zauna kafin ma ka ce ya zauna, a zaune yake. Sai wani ya zai ce yana zama. To a wajen wanda bai karatu fa duk Allahu akbar zai yi. Babu yanda zai yi bambance maka a wajen, sai mai karatu ne zai bambance ga kuskure inda aka yi. Amma wanda bai karatu ba zai bambance wannan kuskure ba. Shi a wajen sa ɗaya ne ta kai masa har ya yi kabbara. To wannan shine taimakon da muke so. Taimako na farko dai mun same shi. Matasa sun riƙe Qur'ani, mu sun buɗe midiyoyi. Ko midiyoyin nan sanda aka buɗe shi zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san ƙaruwar musulmi da aka samu masu Qur'ani. To da Allah muna so su yi fenti a wannan abun, su nemi karatun kuma. Mu yanzu kaga kamar ni yanzu ce zan tafi karatu, ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
Aiki ya min yawa. Ina fama da na magi, ina fama da na miye. Amma yaro, lokacin da na fara karatu, bayan Allah ya sa na haddace Qur'ani, lokacin da na tafi karatu, ‘ya'yana biyu da matata, tsallake ta na yi.
A lokacin.
Ƙwarai kuwa. Na je na cewa babanta, to lokaci yayi, zan tafi karatu. Bayan ma na gama ATC na Gombe, da mu ce Sokoto. Na ce to gashi gashi. Ya ce to ai shikenan. Na kawo duk abincin da komi da komi na ajiye mata, na mai da ita gidan babanta, na tsallake tafi Sokoto. Rigima ta taso, ya ce kaza kaza. Limamin mu na Izala na Gombe, Malam Sa'idu, malami na na tafsiri. Ban yi tafsiri a wajen kowa ba sai a wajensa. Shine yana da rai kuma har yanzu na aika masa saƙonni. Ya ce Malam Hassan, na ce na ala gafarta malam, in dai karatu za ka tafi, yar kowa ma ka tsallaka ka tafi. Ya goyi bayana a rigimar, sannan rigimar ta kwanta, na sake komawa makaranta. To ɗan abin da na karanto ya min amfani ƙwarai da gaske malam, ya min amfani. To ashe kenan kar ka ce kana da matsaloli, ai kana da a'a, ka je kai karatu. Kowa yi ƙoƙari, matasan nan ku je ku karatu. Idan kun yi ku ne bayan kun ɗinka mana riga kun sa mana alkebba, sai mu kwanta kawai mu gani.
Saboda haka a yi ƙoƙari, shawaran da ka tamba mai zan ba matasa bai wuce wannan ba. To Allah ku taimake mu ku je ku yi karatun nan, ku taimake mu ku je ku yi karatun nan. An san kun iya Qur'ani, an san kun iya fasara, to ku taimake mu ku je ku yi wannan karatu. Ku rabu da masu cewa ai nahawu shi ba Qur'ani ba ne. Ai duk wanda ya ce nahawu ba Qur'ani ba ne bai san ma garwa bai san yamma ba. Nahawu ba shine Qur'ani.
Gaskiya ne.
Bilisanin arabi mubin shine yaren Annabi Muhammadu. Fa inna ma yasana bilisanika, da yarenka. Bilisanin arabi, da yaren Larabci aka saukar da shi. To in baka san shi ba ya zaka yi? Sai yayi gabar kai yamma.
Ƙwarai kuwa.
Ku taimake mu, ku taimake mu samari, ku taimake mu, Allah kuma ya taimake mu. Don haka masu midiya, samari masu Qur'ani, wannan shawara ita ce shawarar da zan baku, ita ce kawai. To Allah ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙari, a cire kasala. Karatun sai an sha wahala kuma sai an jure da wahalansa. Yawwa, saboda haka a je ayi wannan karatu. Mu yanzu fa aiki mu mu kwanta ne mu kalle ku.
Gaskiya
To Allah ku taimake mu ku yi wannan karatu a dan san shi gurgudun halin abin da Allah ya san za a sani, to sai ya taimake mu.